Eh, na same shi. Eh, zai zo za a bashi. Ai ina gaya maka shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin a samu biyan buƙata. Eh, saboda yana da ƙoƙari sosai. Eh, akwai wasu 'yan ɗabi'u haka na mutanen mu za ga shi ba shi da su wanda suke karya darajar aiki. Na san zai tsaya aiki insha Allah mai kyau. To, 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 to shikenan, to alhamdulillah. To madalla, na gode. Sharif, kamar yadda ka sani, duba da irin jajircewarka da ƙwazonka a kan wannan aiki naka, ya sa cikin ɗaruruwan mutane wanda suke wannan aiki aka zaɓo ka domin za ka iya. Wannan aiki da za a tura ka, ko in ce wannan bincike da za a tura ka, dukkanin wasu allowance naka da duk wani haƙƙi da ka sani da ma wanda baka sani ba, tuni na riga na gama rubutu a kai na tura, kuma in Allah ya yarda za a aiko ma da shi domin ka samu ka yi aikinka cikin nutsuwa. Kuma ina son yi amfani da wannan dama in yaba maka akan irin yadda ka tsaya ka jajirce akan wannan aiki. A irin wannan ƙoƙari naka a sha'anin aikin ɗan sanda, kar ka ɗauka kanka kake yi wa wannan, wato wani ƙaimi kake mana, don so da yawa duk irin matsayin da muke da shi a cikin wannan hukuma, wani lokaci idan muka kalle ka, muka kalli irin ƙwazonka, muka kuma duba tazarar da matsayi yake tsakanin mu da kai, abin da kake yi, mu kan me kan daɗa samu nutsuwa, mu tsaya mu jajirce wajen ganin mun yi abin da al'umma za su ce sun yaba. Saboda shi ɗan sanda da ke ganin shi, kamar yadda Bahaushe ke cewa ɗan sanda abokin kowa, to ba fa zai zama abokin kowa ɗin ba har sai ya kasance yana tsakankanin al'umma da gwamnati. Abin nufi, tunda mu da muke a tsakiya, mu ne za mu, idan an samu matsala, mun fi kowa kusanci da al'umma da za mu kamo mutum ko mu ɗauko wannan abin da ake samun damuwa a kansa. Idan mun miƙa alƙali, alƙali abin da muka rubuta da shi yake amfani, ba san ransa zai faɗa ba. Sannan shi lauya da kake gani wani ɓangare ne wanda shi kuma yake taimakawa wannan aiki namu. So da haka kacokan dai aikin gaba kiɗa in ka kula na al'umma za ka ga mu a wuyan mu yake. So da haka muna jin daɗin irin ƙwazonka da nuna gaskiyarka da jajircewarka akan wannan aiki, kuma muna yi maka kyakkyawan fata Allah ya ƙara girman kafaɗa. Muna kuma roƙon Allah ya sa 'yan sandanmu na wannan ƙasa su koyi da irin ɗabi'unka na arziki a cikin wannan aiki. Domin idan ɗan sandan Najeriya yau ya gyaru, ina tabbatar maka ƙasar nan sai ta canza, komai zai gyaru. Kamar yadda idan aka bari ɗan sanda wanda shine jami'in tsaro a baka, a aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma, to idan aka bari ya lalace, to ka gaya mun wanda zai zauna lafiya. Saboda haka shi sa muke ta ƙoƙarin ganin mu da Allah ya ƙaddara muke kan wannan al'amari, ko da yaushe iyayen gidanmu, musamman AIG Abu Sani, ba irin ƙoƙarin da baya yi wajen ganin mun tabbatu mun zama 'yan sanda na kirki. Wannan shine ya sa mu kuma muke daɗa nusantar da ku da ku tsaya ku yi ƙasar nan aiki domin a samu zaman lafiya. Ya kuma kana ƙoƙari. So ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya tsare.
Matar ɗan sanda rai yayi tsada, akwai tarin zance bakin suda, mai imani shi ɗai ke yarda.
Sharif, burina ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana. Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi. Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka. Don haka ka wuce ka je, ni na yafe maka duniya da lahira.
Umma, kalamanki suna nuni da cewa kaman ban kwana muke yi, kaman ba zan dawo ba. A wani ɓangaren kuma kalamanki suna ƙarfafa min gwiwa.
Zan ci gaba da yi maka addu'a a duk inda kake. Don haka kullum a cikin yi maka addu'a nake, Allah ya tsare ka, Allah ya baka sa'a, Allah kuma ya shiga al'amarinka. Don haka ka wuce ka je, amma kada ka manta idan har za ka wuce, ka kira kanin mahaifinka ka sanar da shi akan za ka tafi. Allah ya maka albarka.
Babu komai. In Allah ya yarda zan kirawo shi. Duk da yanzu bani da caji, amma zan yi ƙoƙari na samu caji na kirawo shi. Hello, sir.
Sharif.
Yarda kowa da ya san fata ce ganda matar sanda.
Hello? Hello? Sharif, hello?
Customer you are calling is busy.
It's easy boy.
The customer you are calling is busy. Please try again later. The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada mai kyau sai
Ta mutu. To ba na hanzarta in yi police station.
To wannan ba su da network ne a wajen mai kyau ko caji ne?
The customer you are calling is busy. Please try again later.
Sai a maganta mai zancen zuci sai ya inganta mai kyawun hali ba shi yin keta mutuwa dai mun san farilla ce gaskiya ko ɗaya ce.
Na jin dai ko ba caji ko ba network.
Matar ɗan sanda rai yayi tsada akwai tarin zance bakin sura mai imani shi ɗaya ke yarda.
Haƙuri zaki a matsayinki na matan ɗan sanda, ki ƙaddara hakan wata rubutacciyar ƙaddara ce.
Na gaza samun lokacinsa. Na gaza samun kwanciyar hankali. Ni na rasa wani irin aure na yi.
Har yanzu dai abin da zan ƙara gaya miki shine ki yi haƙuri. In Allah ya yarda komai zai daidaita.
Sharif ina ya saka wayarsa? Ina ta kira a kashe. Gashi ban san wanda zan kira in ji lafiyarsa ba. Babban abin damuwar ma na kira shi na ji yana waya. Da na sake kira kuma na ji wayan a kashe. Allah ka sa duk inda yake yana cikin ƙoshin lafiya.
A Sharif, takarda ce ana umartar ka da tafiya jihar Maiduguri domin gudanar da wani aiki na musamman. Wannan aikin duk bayanin yana cikin wannan takarda.
Za ka je ka yi shi ne akan mutanenmu da aka tura suke aiki a wajen. Ka tabbatar da cewa aikin da aka tura su su je su yi shi suke yi. So da mai girma kwamishina yana ganin suna jan gindi a aikin. Kuma ina son maka albishir, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tabbatar min da cewa idan ka je ka samo nasara akan wannan aikin, to in ka da za a ƙara darajar kafaɗarka.
An gama sa.
Masha Allah. Sauran bayani kuma mai kafin a jima.
Sharif, ina ka shiga? Ina ta kiran wayanka a kashe kuma har lokacin dawowarka yayi baka dawo ba. Allah ya sani na shiga damuwa rashin samun ka a waya da ban yi ba. Ina ka shiga? Kuma me ya faru?
Ki haƙuri, Maryam. Hakika ni kaina na shiga damuwa a lokacin da na ga ya kamata na dawo gida ban dawo ba. Kuma ba wani abu ne ya faru ba illa lokacin da kika kirawo ni caji na ne ya ƙare. Na fito daga gidan Umma sai na ga kiranki tare da kuma kiran DPO. Shi kansa DPO ban samu amsar abin da yake so ya gaya min ba har sai da na je police station. Dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Ba na tunanin ko ba ka rayu zan daina son ka.